Shi kuma wannan ke tambaya cewa ya ji wani bawan Allah ya yi bayani akan cewa wai duk mace da ya zamto hotunanta sun yi yawo a social media, a kafafen yaɗa labarai na social media ko bidiyonta, to wai haramun ne a auri wannan matar.
Haramun a aure ta?
Ya aure ta. Sannan kuma ya ce
To yadda ita za a yi? Ai, to in ba aure ta ba ko?
Haka. Sannan kuma in ma mutum ya auri irin wannan, ya san yana da mata irin wannan da a baya hotunanta sun yawo a social media da kuma wasu kafafai dai haka na social media, to mutum ya sake ta, wai in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To ban san hadisin ba. Amma dai kawai ni an ce, a ce hadisi, in a hadisi ne, in hoton ta ya yawo a social media, Annabi ya ce a sake ta. Kaga wannan hadisi ne kan wallahi ban san shi ba. Amma ba mamaki abinka da lamarin ilimin hadisi ko? Yana social media ya fito a hadisi har ko? Ai ba, ai ilimi ba wasa. Amma dai kawai ni nasihar da zan yi, kada a ce an ga mace tana yawo a social media ba za a aure ta ba. Bai kamata ba. Ko 'yan wasan kwaikwayon nan da su mata ne da yawa ga su nan ba aure, ana kyamunsu saboda suna wasan kwaikwayo, shi ma bai kamata ba. Mutanen kirki su fito su dinga aurensu. In ma ba su da kirki, kaga sai a samu a koya musu kirkin. Ballantana kuma duk zato, zato ne. Kawai dai ita matan dai abin da za mu gyara musu, ko za su shiga ma ko ma ina ne dai, su dinga jin kunyar Allah da kunyar bayan Allah. Sai ai abubuwa sai haƙuri. Wani ma da ya ga wata ya ce zai nemi sunanta zai magana da ita, a ta natsatsiya kyakkyawa da hijabi da komai. Ya zo ya gaya mun, na ce to a neme ta. In aka daidaita can kuma sai ya buɗe wani guri ga ta a tuɓe tana rawa.
Subhanallah.
Na ce a ƙyale ta. Ba Allah ba ne ya kawo? Kuma zamaninmu ne ai. Zamanin da ba su da wannan social ɗin an ga wasu a ciki ne? To, idan mace ta sa fuskar ta ba ta da aure a cikin wannan, tana son Allah ya ba ta na kirki, Allah ya ba ta miji, to ta kyakkyawar shiga ta nuna ita musulma ce, idan musulmi ne zai ganta ya ce yana so. Kawai shi kenan. Amma duk wanda ya ce ba za a aure macen da ta nuna fuskarta a social media, ko an aure ta ma za a ɓata auren, ba aure ba ne, to babu ke wannan bai kamata ba, ba haka ba ne. In ba aure ta ba ya za a yi da ita? To sai a kwashe da 'yan social media a gaya mana bola da ake zuwa a zubar da su. Tun da duk namu ne, mu ne. Kawai dai su kintsa su gyara a dinga yin abu, kuma mazan su dinga yi don Allah. In ka ga yarinya ko ma a ina ne kake so ka aure ta, to ka aure ta, kar ka je kai ta yaudara ta, kai ta surutu, kai ta surutu, kai ta ƙarya. Amma da 'yan wasa na fim da 'yan social media, da Allah mu kwantar da hankalinmu mu dinga auren su. Allah zai ji daɗi, Allah zai so, kuma Annabi zai ga an girmama al'ummarsa. Idan muka zauna muka ce ba za mu aure su ba, muka to ya za mu yi da su? Ko za mu burge Allah ne, ko za mu burge Annabi ne? Ga mata mun ƙi auren su kuma ba suna son auren kuma. Idan wata ta shiga wasan kwaikwayo saboda wani uzuri, idan ta sami mutumin kirki ya aure ta, uzurin ba ya kauce ba? Mai nuna kanta a social media, idan ta samu mijin ya aure ta, gobe za ta nuna ne? To ba an rage ba, in ma ɓanna ne? Yawwa, saboda haka 'yan uwa mu dinga kyautata wa junanmu zato, domin a samu wato yi wa Allah abin da yake so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dace.
Amin.